Babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da yayi sallar dare da addu'o'i kafin shi ma ya koma ya kwanta. Da safe har Samir ya tashi ya gama shiryawa, amma Salima bata tashi ba. Ƙare mata kallo yayi da takaici kafin ya ce bayan ya bubbuga gefen filonta ta tashi, "Wai kin yi sallar da na tashe ki kiyi da asuba kuwa?" "Eh, na yi." "To shikenan, ni na tafi. Sannan na manta ban faɗa miki ba. Ki shirya, a cikin satin nan za mu yi tafiya. Zan je na gaida iyayena. Sannan kuma kakanmu Alhaji Babba ba shi da lafiya." Mitsitsikewa idonta ta yi tare da tashi zaune kamar ba ita ce take muryar bacci ba. "Gidanku kuma?" "Eh, gidanmu, menene a ciki? Amma ba za ka tafi kai kaɗai ba? Ka san fa ni ba lafiya ce da ni ba." "Tare da ku za mu tafi, don na gama yanke hukunci. Saboda tunda na aure ki baki taɓa zuwa garinmu ba. Kuma Faruk shi ma kanshi ba su san shi ba. Ya kamata na kai shi gidan kakanninsa ya gansu." Bai jira amsar da za ta bashi ba ya yi ficewarsa ya bar ta a kan gado baki a sake. Tabɗijam, garinsu kuma? To wata sabuwa. Ko kwana 2 ba a yi ba da tafiyar Ɗan Liti, sai ga shugaba Manjo ya diro garin. Ko sallama babu, sai dai ganinsa suka yi a tsakar gidan yana zazzare ido kamar an yi masa kwalli da barkono. Kowa idan ya kalle sa sai ya ƙare wa dress ɗin jikinsa kallo. Saboda wata biri da wando ya samu ya mamuƙa, hantsar ta matse shi, ƙafafun rigar kuma a iya gwiwarsa suke, ga kuma hular sanyi da ya tafka. Sannan ya goyi wata uwar jaka a baya. A taƙaice dai kana kallon sa kaga mahaukaci sabon kamu. Yaran ne suka tafi da gudu suka kira Kulu a ƙofarta. Da sauri ta fito jin an ce Manjo ya dawo har tana tuntuɓe da gyara zaninta. Turus ta yi ganin irin shigar da ya yi, ga kowa sai dariya yake ƙasa-ƙasa. Haushi ne ya kama ta ita da Inna Ramatu, saboda daga gani babu wani abin arziki da ya kawo. Sai da ya juyo ne kafin ya kula da Kulun. La Kulu kulun ɗin Manjo, ba kya ganin na dawo ne? Babu wani ɗan tarba ta irin miji da matar nan ne? Duk maganar cikin shaƙiyancin murya yake yin ta. Ga bakin nan jawur da shi kamar bakin tsoho mai cin goro. Taɓa baki ta yi kafin ta ce, "Wannan shigar fa daga ina ka yo ta? Ta mece ce?" La wannan suwaga ce. Suwaga ba? Ai irin ta ake yayi. Tsaki ta ja. Sai ka shigo ai mu ji da me kuma ka dawo. Binta yayi kamar raƙumi da akala suka yi ƙofar tata. Dan idan suna taɗi ita da shi tana juya shi yanda ta ga dama. Sai dai idan ƙwayar ta gaya masa ba daidai ba ko kuma ta yi masa laifi, to ba iya ita ba ko 'yan gidan sai sun san an taɓo shi. Dan Mejo shi ma number one ne wajen rashin mutunci. Gashi baya manta tsiyar da aka yi masa a sauƙi. Suna isa ƙofar su Manjo ya ijiye jakarsa ya shiga banɗaki. Kulu ta ɗau jakar tare da zazzage ta a tsakar ɗakin. Zare ido ta yi ganin abin da yake ɗauke a cikin jakar. Ba komai ba ne sai wasu safta-saftan silifas da kuma wani tsohon bargo.
Zafafan waƙoƙi, zafafan sauti masu amo mai tashi daga
Sai kuma kayansa guda uku.
DJ Thomas.
Har sun canza kama don dauɗa. Manjo yana shigowa ɗakin Kulu ta ce, "Wai uban me to ka kawo duk tsawon daɗewar da ka yi da tafiya ranin iye?" "Uban me na kawo kaman ya?" "Tsaya wai, ke ma uban me yasa kika zazzage min jakata? Har zaki wani saka ni a gaba mai na kawo?" "Uwarki na kawo." Kulu billahi lazi ki kiyaye ni. Tunda na dawo kike min masifa kamar wani ɗanki. Dan kin ga ina missing ɗinki? To wallahi zan ijiye miss ɗin na yi miki duka. Kin ga sai ki tunano mu zauna lafiya. Eh, zaka ce zaka dake ni mana. Saboda ga jaka. Ƙarya na yi, uban me ka kawo?
Na ga jiya Ɗanliti ya zo rabon shaddoji ya dinga yi da atamfofi. Ni ma har turmi biyu aka bani. Ke dan ya Rasulu. Shege. To ina tawa shaddar? Na san ya bayar a ijiye min, kin ga sai na ɗinka in za a yi ɗaurin aure a gidan mu dinga sakawa. Muna fitowa a manyan yayyu. Kuma baki isa ki ce min an baki ki ijiye min ki ce kin sayar ba. Dan sai kin fito min da ita yanzun nan. Kut, lallai ma Manjo. Wai wannan wani irin zance kake ne haka? To, ko ya baka ma ba zan ijiye ba, sayarwa zan yi. Bare ma babu wanda ya tuna da wata halitta wai ita Manjo. Dan ko ni sai da aka ce min ka shigo kafin na tuno da kai. Sai dai ban sani ba ko Inna Ramatu ta tuna da kai.
Zafafan waƙoƙi, zafafan sauti masu amo mai tashi daga.
Kulu, Kulu, Tam.
DJ Thomas.
Menene? Duka na za ka yi yadda ka saba? A'a, ba zan dake ki yau ba. Sai dai ina ga gobe. Sai na yi miki lilis. Yanzu dai ɗebo min abinci tukunna. Idan na ci kuma sai na zaga gari domin a san na dawo garin. Ni ban dafa komai ba, sai ka jira in an gama na dare na karɓo maka. Ke wai ina wancan sheɗaniyar 'yar wiwi ɗin ne? Tunda na dawo ban ganta ba. Me kake ci na baka na zuba? Za ka ganta ai. Tsaf za ku zo ne. Ni da kwanaki sauran kaɗan ta cire min wuya? Ke, wuya dai? Bata san ke ce matar Manjo ba? Lallai za ta gamu da ni kuwa. Tunani Kulu ta yi da ta tuna cewa Samima ta san sirrinta. Ai kuwa cikin sauri ta ce, kai Manjo, da gangan nake fa, irin wannan wasa na ne. Ai ko wasa ne, sai na yi mata masu warning. Last warning saboda gaba. Daga haka ya kaɗa ya fice waje gurin abokan su Sule Maye. Ringin wayar Samima ta yi tana tsaka da cin abinci wanda ta ba wa wani yaro a gidan ya sayo mata. Don sam harka da miyar kukan ne ba za ta iya ba sam. Miya babu wake, babu isasshen kayan miya, sai uwar kuka kamar za ta yi magana. Kana sakawa a bakinka ta fi zabuwa Ajinomoto zai yi cau a bakinka kamar zai yi magana. Sai da ta yi tsuki kafin ta duba wayar don ganin waye ya takura mata a lokacin. Sai da ta ɗaga kafin ta ga ashe Alhaji Bala ne. Yamutsa fuska ta yi kafin ta ce, "Uhum, ina ji, meye?" Haba sanyin zuciyata, ya ina bin ki kina nuna min halin ko in kula. Kin san fa da arziki nake neman ki. Eh, na sani, shine na ce menene ya faru yanzu? Ina son idan ba za ki damu ba gobe da kaman hantsi zan turo mota a ɗauke ki zuwa gidan shaƙatawa ta. Saboda ina da free lokaci goben, kin ga sai mu wuni muna shaƙatawa, ko? Ko ya kika ce? Eh, na ji, idan na shirya goben zan yi maka magana. Yauwa, ke fa komai naki na musamman ne. Idan ka dame ni zan fasa zuwa. Dan ba a lallama ta kamar wata 'yar yarinya. Saboda abin da na ga dama nake yi. Ba na bin ra'ayin kowa. Shikenan gimbiyata, ai girman ki ne. To na ƙi, ko ma girman waye kai ya shafa, ni ba matsalata ba ce. Sai na ga direban naka gobe. Shikenan, gaskiya na ji daɗi. It ta katse kiran kafin ya ƙarasa maganarsa. Yau ba wata tsiya ko busa hayaƙi. Ciki yana ɗauka ta bi lafiyar gado. Can wajen tsakiyar dare Samima ta yi zumbur ta tashi daga kwancen da take. Ga jikinta sai rawa yake. Sai da ta riƙe kanta ta daɗe haka kafin ta sauke kan tana maida numfashi. Komawa ta yi ta kwanta tana kallon silin ɗakin. Da haka har gari ya waye bata koma bacci ba. Kamar yadda suka yi da Alhaji Bala kuwa. Can bayan rana ta yi, Samima ta fesa wanka kafin ta zo ta zauna a gaban kayan nata. To ta daɗe tana nazari kafin ta fito da wani material an yi masa ɗinkin roba ɗin nan. Irin wanda yake bin jiki. Ga adon duwatsu da aka baza a jikin ɗinkin.
A taƙaice dai ɗinkin ba ƙaramin amsar jikinta yayi ba. Gashi kalar pink. Takalmi ta saka shima pink. Kafin ta ɗaura gyale shima pink a kan kafaɗarta. Bata yi wata kwalliya mai yawa a fuskarta ba. Sai iya ɗan lips gloss da ta saka kawai da kuma ruwan turare a jikin nata. Ita kanta da ta kalli kanta a madubi sai da ta yi murmushi saboda kyawun da ta yi. Chewing ta jefa a baki tare da toshewa fuskarta da baƙin gilas. Sannan ta zari jakarta ita ma pink ta yi waje. Tun daga bakin ɗakin nasu ake ƙare mata kallo ganin yadda ta yi shiga kamar ta sauko a jirgi. Tana fita kuwa idonta ya yi tozali da wata zazzafar baƙar mota a ƙofar gidan nasu. Tana isa gaban motar wani ya fito a motar ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Kafin ya mayar ya rufe. Fi suka figi motar suka hau titi. Sai alamar ƙurar inda suka tashi ne kawai yayi saura. Mutanen unguwa kowa ya buɗe baki ya rasa abin cewa. Sai an lafa tukun kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. Kai kai Isiyaku, ka ga abin da na gani kuwa? Mai shayin ƙofar gidan nasu ne ya faɗa yana jijjiga kai. Ni kuwa na gani, don ma kai sanda ta fito daga cikin gidan baka ganta ba. Gaskiya kam, wai haka ta koma ne? Ita ma ta koma bin mazajen kenan? Kai amma ita bin mazan nata mai aji take yi. Ka kalli fa irin motar da aka ɗauke ta a ciki. Aradu tunda nake ban taɓa ganin an ɗauki wata 'yar unguwar nan a irin wannan motar ba. Kai motar fa ta zo matuƙa. Manjo ne ya karkata kai bayan ya gama shan shayinsa ya ijiye kofin. Kai wai wa kuke magana ne? Kaman fa wannan ƙanwar tawa na gani wato jar wuya. Ko ba ita bace? Sule Maye ne shi ma ya gyara zama kafin ya ce, I, ita ce mana. Kai baka ji na yi shiru ba? Ai haushi ne ya ishe ni. Yanzu ina zaune a wajen nan ta san ina matuƙar son ta, amma ta tsallake ni ta shige waccan motar. Sai da Manjo ya gama ƙyaƙyatawa da dariya shi da mutanen da suke wajen. Har yana shirin faɗowa daga tebur ɗin. Kai baba, dama son ta kake yi? To ai ni ban sani ba. Sule Maye ne ya sake turɓune fuska ganin yadda suka saka shi a gaba suna dariya kamar sun samu mahaukaci. Eh mana, ai na daɗe ina son ta. Kana ganin mace har mace? Kuma ita ma na san tana so na sosai. To ai laifinka ne abokina. Ka san ni babban yayanta ne. Kuma an ce babban yaya uba. Me yasa baka zo ka same ni ka faɗa min ba? Kai ka ji min mutum. Ɗan iska kana gari ne? Ba sai jiya muka ganka ka bayyana ba kamar tsohon aljani? To dai na ji ɗan hege. Kai kana neman abu a wajena kana zagi na? Yanzu dai ka bani sadakinta. ₦30,000, kuma ba zan rage ba daga nan. Sannan dole ka rinƙa gaishe ni duk inda muka haɗu. Idan kuma wani rashin arziki ya haɗa mu da kai, to rufe ido zan yi na kuma manta ka bani 30,000 na yi maka rashin mutunci. Ba za a yi haka ba. In dan akan Sima ne, babu abin da ba zan iya ba. Motar bata yi fakin a ko'ina ba sai gidan shaƙatawar Alhaji Bala. Buɗewa ƙofar ta yi tana ƙarewa gidan kallo tare da zare gilas ɗin idonta. Yaron Alhajin da ya kawo ta ne ya katse ta da kallon gidan ta hanyar cewa, "Nan zaki biyo madam." Bin sa kawai ta yi bata ce komai ba har suka isa falon Alhaji Bala ɗin. Yana zaune ya baje akan kujera iskar AC tana kaɗa shi. Yana kallon ta ya tashi da sauri yana washe haƙora. Kaman an ce masa ya ci zaɓen shugaban ƙasa. Lale lale da zuwan gimbiya sarautar mata. Samu waje ki zauna. Bari a kawo abin motsa baki. Kai Idi, maza a kawo abin maƙulashe yanzun nan. An gama ranka ya daɗe. Da sauri Idi ya fice daga falon, yayin da shi kuma uban gayyar wato Alhaji Bala ya dawo kujerar da take kusa da wacce Salima ta zauna. Kallonsa ta yi cikin yatsuna fuska irin ta Tatattun shu'uman matan nan. Kafin ta yi masa magana tana yin bubble da danƙon cingam ɗin da yake bakinta. Alhaji, ka damu akan na zo na zo. To gashi na zo, sai ka faɗa min menene dalilin ka na kira na? Kanan ta zancen shaƙatawa gidan rawa za mu je ko gidan shaye-shaye? Ah, kina zuwa gidan rawa ne da kuma shaye-shaye? Ya tambaye ta da mamaki. Lallai kai ƙaramin ɗan akuya ne a cikin awakin. Ai ina ga na fi sabuwar bishiya lokacin damina rausaya. Sannan fidda hayaƙi kuwa, ko itacen murhu ba zai nuna min fitar da hayaƙi ba. Maganar da Samima ta yi masa ta ba shi haushi, amma haka ya murƙushe ta ya hiɗiye kamar wanda ta yi masa asiri. To shikenan, bari na kira Idi tunda bai yi nisa ba ya haɗo miki da taba. A'a, me kake nufi da ya haɗo min da taba? Wannan kayan saka mutum baƙi? Sai dai dula, ita ma kar ka wahalar da kanka don ba kowacce nake so ba. To shikenan ranki ya daɗe, yanzu dai me kike buƙata? Kai me kake buƙata dai? Saboda kai ka damu na zo, ba ni ce na ce zan zo ba. Yanzu dai ina buƙatar shiga banɗaki. Nuna min ɗakin naka zan shirya tukunna. Ai kuwa cikin rawar jiki har murmushi yake ya nuna mata ɗakin nasa. Dan shi a ganinsa ko irin dabarun nan irin na mata za ta yi kafin a zo kan harka. Wuce shi kwas-kwas ta yi ta nufi ɗakin. Har za ta buɗe za ta shiga sai kuma ta juyo tana kallon Alhaji Bala. Yauwa, na ce kar ka yi kuskure ka biyo ni, domin ba daɗewa zan yi ba. Sai da ya yi dariya irin ta 'yan duniya kafin ya ce, ah, kar ki damu, wani irin shigowa kuma? Ai ki gama shirin ki tsaf yanda za ki yi zamzam na ji ki a sama ta bakwai. Wani murmushin gefen baki ta yi masa kafin ta buɗe ɗakin ta shiga. Tana jijjiga kai, alamun za ka ci ubanka. To, ta ɗan daɗe a ɗakin sai ga ta ta fito. Tana gyara zaman rigarta wadda ta tattare saboda matse ta da ta yi. Cire gyalen kafaɗarta ta yi ta ijiye shi a kusa da ita. Alhaji Bala sai binta yake yi da wani mayen kallo yana lashe baki. Duk abin da yake tana kula da shi. Har ya buɗe soyayyar kazar da aka nannaɗe ta a takarda. Cirewa tsokar yayi daban da kuma ƙashi ya ware a gefensa. Sannan ya tura gabanta yana cewa, bismillah hajiyata, ki ci iya cinki. Kiran sallah ake yi a cikin unguwar na azahar. Samima ce ta kalli Alhaji Bala bayan ta cika bakinta da naman kazar ta cinye. Alhaji Bala, zuwa masallacin ne, na ga kana zaune ana ta sallah, ko baka zuwa ne? Na'am. Oh, wai sallah zan je? Ke kuma idan kin gama sai ki shiga ciki ki yi sallar. Kar ka damu, ni bana yi ai. Eh, me kike nufi? Yanzu dama kin san kina cikin rashin sallah kuma baki faɗa min ba har kika zo? Ba wannan nake nufi ba, sallar ce dama bana yi. Daga azumi sai azumi nake sallah a rayuwata. Sai dai kuma idan an saka ni dole. Wanda ita ma idan ina yi bana cewa komai. Amma idan akan ra'ayin kaina ne bana yin sallah. Cikin jin daɗin zancenta Alhaji Bala ya tuntsire da dariya har da buga ƙafa ya ce, kai, ke fa kin haɗa abin da nake so. Kuma dama ke ba kya yin sallar kike cewa ni na je na yi? To ni ma yau kam sallah na yi mata yajin aiki. Kin ga idan muka shiga daga ciki ba za mu fito ba har sai duhu ya kawo kai. Ko ya kika ce? Bata kula shi ba. Duk surutun da yake yi. Sai ma an taya naman kazarta da take ta yi, sai da ta ci ta yi nak kafin ta ce masa, zuba min lemun na kora da sanyinsa kar ya huce. Yo, bari a zuba miki lemu ki sha kam, saboda ki ji daɗin hawa sabis. Ni ma ai na ƙoshi da naman tunda kin ƙoshi. Kofi biyu ya fitar masu gilas sabbi fil a leda, kafin ya zuba lemun a ciki. Wasu ƙwayoyi ya ɗauko da niyyar zubawa a cikin lemu.
Samima ce ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa, "A'a, kar ka saka min ƙwayoyin ƙarin sha'awa." A ashe kin san su kenan. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.